Istighfari ya ƙwace shi gaban Allah. A haka ya tsira daga abin da yake tsoro. Rantsuwa kuwa ta ƙarya ga hanyoyin warware ta nan, a iya kafara, a iya istighfari, a iya azumi uku, shikenan magana ta wuce. Faƙala lahu Adi, nan take sai shi Amir Addi sai ya ce, to lalle wanda ya fahimci wannan abin da ka fahimta, to shi ya fi cancanta zama alƙali. Mai doguwar fahimta irin taka, lallai shi ya fi cancanta da ya zama alƙali, kuma shi ne wanda za a ba. Thumma wallahu qada al-Basra, daga nan ya zaɓi Iyas wannan namu a matsayin alƙalin Basra, bayan wannan dogon ƙwanƙwasa ƙofa da bincike da ya ƙare a kanta. Kuma kafin nan ka kumanta an ba shi terms of reference wanda yake sai da aka yi screening aka zaɓo su, su biyun. Ba wai kawai misali abin ya tafi ba ne ba akan kowa ya kawo CV nashi, a'a, an riga an masa screening, an ce ɗayan biyun waɗannan, amma kira su don ka tabbatar da waye. To yanzu nan mun zo zuwa ga alƙalin alƙalai na Basra, shine babban wanda muke bayani akan tarihin rayuwarsa. Shi yasa malam ya ce, faman hadha alladhi ikhtarahu al-khalifatu az-zahid Umar bin Abdul Aziz qadiyan lahu ala al-Basra. Waye mai wannan babban matsayi wanda mutum mai zuhudu da taka tsantsan da tsantseni irin Umar dan Abdul Aziz har ya zaɓe shi a matsayin alƙalin Basra? Ai ya ma cancanci Umar har ya kalle shi, lalle ya cancanci zama wani mutum na musamman. Man zalika alladhi duribat bi dhaka'ihi wa fatnihi wa badihatihi al-amthal. Waye wai wannan wanda har ake buga misali da kaifin ƙwalwarsa da wayansa da basira mai zurfi tashi, har ake buga misali a Larabci da shi? Kama duribatil amsalu bi judi Hatim ta'i, kamar yadda ake buga misali in an tashi a buga misali akan kyauta, yawan miƙawa, kakaf Larabawa ba ai kamar Hatim ba a Ta'i. Hatimu Ta'i akwai kissar da ake badawa ba a san inganci ba, cewa ya ga wani yayansa ya so ya kwaikwaye shi, in ya ba da sai shi ma yayan ya zo ya ba da, in ya raba sai shi ma yayan ya zo ya raba. Ce ya za a ce ai ta labarin mutum, kowa a ce sai shi shi shi, mu ma mu ne. Ƙarshe sai ya gaza daga abin da yake ƙoƙarin Hatimu Ta'i a kai. Ake cewa sai ya tafi yake tambayan mahaifiyarsu, me sirri ƙane na ya fi ni kyauta? Shine ta ce ko kuna ƙanana shi baya shan nono a haihuwar shi har sai an kawo wani yaron an ba shi ɗayan nonon. Kai kuwa in wani ya kama sai kai kuka. Saboda haka kai rowa ka ba ta yau ba ce. So wannan shi Hatimu Ta'i da ake buga misali da shi wajen kyauta a Larabawa tun kuma kafin Musulunci. To shi ma Iyas ana buga misali da shi wajen basira, wayau, hangen nesa, gano abu cikin sauƙi. Hakanan a wajen hilm ana misali da Ahnaf bin Qais, ma'ana dauriya, haƙuri, jure zungura, sai Ahnaf bin Qais. Sannan akwai iqdamu Amru bin Ma'di Yakrib. Wannan Amru bin Ma'di Yakrib a ɓangaren jarunta da ƙunar baƙin wake da cusa kai cikin abin da kowa ke ɗari-ɗari, to a Larabawa ana misali da shi. Hatta ƙala Abu Tammam fi madihi Ahmad ibn Mu'tasim. Abu Tammam ɗaya ne daga cikin mawaƙansu a wancan lokaci, yana faɗa a wajen kirari da ya yi ma Ahmad bin Mu'tasim, ya ce ka gan shi nan, iqdamu Amrun fi samahati Hatimin fi hilmi Ahnafa fi zaka'i Iyasi. Ya haɗa masa dukkan wannan jarunta, ya ce jarunta kamar Amru, Ibn Ma'adi Yakrib. Sannan kyauta kama Hatim, haƙuri kama Ahnaf, kaifin basira kama Iyas. Kun san idan maroƙi ya tashi kirara ka, sai ya haɗa dukkan quality na duniya ya ce kana samansu. Kai kanka ka san ƙarya yake, sai dai kawai kai shiru. To kirara Ahmad bin Mu'tasim daga cikin khulafa'u daular Abbasiyya. Ta'ala na qissata hayatin rajuli min awwaliha, yace duk wannan da kuka ji shimfiɗa ce, yanzu ku zo sai mu fara tarihin wannan gwarzo namu daga farkon tarihin. Rajul sira muthira fadha siyar, yace in ka ji tarihin rayuwar wannan rayuwa ce fitacciya guda ɗaya wadda take ɗaya daga cikin ƙayatattun tarihi na rayuwar wanda za ka bada. Wuli da Iyas bin Muawiyah bin Qurra al-Muzani sanata 46 lil hijra fi mantiqatil Yamama fi Najd. An haifi Iyas ibn Muawiya ibn Qurra al-Muzani a shekara ta 46 bayan hijira, kenan bayan rasuwar ma'aiki alaihi salam da shekara 36. Don haka ya zo a cikin ƙarni na biyu, kuma alaihi salam ya faɗi ƙarnin farko shine mafi alkhairin ƙarni, sai ƙarni na biyu. Saboda haka ya samu wannan addu'a, don haka almajirin sahabbai ne. A ina aka haife shi? A Yamama, wurin can da kuka taɓa jin mun faɗa game da Musailamatul Kazzab, a ƙasar Najid, wadda yau ita ce Riyadh, babban birnin Saudi Arabia. A nan yankin ne aka haifi Iyas. Wantaqala ma'a usratihi ila al-Basra wa fiha nasha'a wa ta'allam. Shi da iyayensa, kamar yadda muka faɗa akan sahabi na baya, ai tabi'i na bayan wanda ya wuce, shine Amir ibn Abdullahi Tamimi, cewa ya yi hijira tare da iyayensa zuwa Basra. Kun san na bayyana mana a lokacin Basra ita ce sabon birni da aka yanka wanda ya fi kusa da yankin Farisa, saboda ya zamanto an samu sauƙin ba sai an taso daga Madina ba a wajen zartar da al'amuran milki. Kuma aka samu Najid, kusan rabinta duk sun tashi daga Najid suka nufi Basra. To shi ma daga yankin Yamama sun nufi Basra, shi da iyayensa, shi wa Iyas ibn Muawiya wanda shi muke magana a kai. Wa taraddada ala Dimash fi yafa'atihi wa akhadha amman adrakahu min baqaya sahabati kiram wa jillati tabi'in. Kasancewar shi a Basra ya samu sauƙin kai komo tsakanin Basra da Dimashq, wanda kun ga Basra cikin Iraki, Dimashq cikin Siriya a yau. Saboda haka ba nisa, suna boda da juna. Don haka ya rinka yawan shiga Dimashq a matsayinta na babban birni na daular musulunci ta wancan lokaci, inda ya gamu da dama da wanda suka rage na sahabbai da kuma manya-manyan tabi'ai, a wurinsu ya yi karatu. Saboda haka za ka iya ce mashi tabi'i ne matsakaici, wanda ya yi karatu a wajen sahabbai da Allah ya tsawaita ma kwana har ya zuwa wannan lokaci, sai kuma dattijan tabi'ai, wanda kun san har akwai tabi'an da sahabbai ma suka yi karatu a hannunsu. Saboda haka ya samu wannan dama. Walaƙad zaharat alal gulamil muzani ala'imun najaba wa amarati azzaka منذ nu'umati azfari. Ya zamanto tun yana ƙarami, kamar yadda galibi akan gani alamun ƙwalwa, alamun kaifin basira, alamun hangen nesa, alamun yiwuwar wannan a gaba zai zama wani babban mutum. Tun yana ƙarami alamun haka suka bayyana gare shi. وجعل الناس يتناقلون أخباره ونوادره وهو ما زال صبيا صغيرا. Haka mutane suka rinka yaɗa laburra game da shi da ababen da yake yiwuwa a ce ƙalla a samu wanda yake da irin wannan ɗabi'u da halaye da hikima kamarsa.
An rinka yaɗa haka game da shi, gashi kuma shi lokacin yana ƙaramin yaro, ba wani wanda yake shekaru sun tura ba. Ruya anhu annahu kana yata'allamu al-hisaba fi kutabin li rajulin yahudi min ahli dhimma. An ruwaito cewa yana koyan lissafi tun yana a nursery daga wani mutum Bayahude cikin kafiran amana. Ka san ko yanzu aka ce wane ya yi fice a kan lissafi yana masa sauƙi, to za ka ga ana jinjina masa. Kuma Bahaushe in yana so ya aibanta ka sai ya ce ba ku kyala wannan, bai da lissafi. Kenan lissafi ya zamanto wani ma'auni na gane kaifin basira. To shi tun yana ƙarami ya shahara da wannan fage. Fashtama inda muallimi ashabuhu min al-yahud. Wata rana sai 'yan uwan wannan Bayahude suka taru wurin shi. Waja'alu yatakallamuna fi umuri dini wa huwa yunsitu ilaihim min haythu la yadrun. Sai suka rinka maganganu a game da al'amuran addini, shi kuma yana sauraron su ba tare da sun fahimta ba. Faqala al-muallimu li ashabi, shine ba yahudan nan yake ce ma abokansa: "Ala ta'jabuna lil muslimina? Wai dan Allah ba ku mamakin musulmi?" In ji ba yahuda yake gaya ma 'yan uwansa yahudu. Fahum yaz'umuna annahum ya'kuluna fil janna wa la yataghawwatuna. Wai su suke cewa su musulmi wai a aljanna za su ci su sha amma babu zuwa toilet. Wannan ba yahuda ke gaya ma abokansa yahudawa cewa musulmi na riya haka. Faltafata ilaihi Iyasun wa qal, nan take Iyasu ya numfasa a matsayin shi na ɗaya daga cikin musulman, sai ya ce: "A ta'adhanu li ya muallim bil kalami fi ma takhuduna fi? Zaka bani izini in ba ku amsa cikin surutan da kuke?" Qala al muallim: "Na'am." Yace: "Eh, bismillah yaro." Fa qala al fata: "A kullu ma yu'kalu fi dunya yakhruju ga'itan? Shin duk abin da aka ci a duniya ake kashin shi?" Qala al muallim: "La." Bai huda ya ce: "A'a." Fa qala al fata: "Fa aina yadhhabu alladhi la yakhruj?" Yace to wanda ba a bayan gidansa shi kuma ina yake tafiya? Fa qala al muallim: "Yadhhabu fi ghidha'il jism." Sai shi ba yahudan ya ce yakan zama a matsayin energy da yake yiwuwa ya gina jiki, kuma ya zamanto wani ɓangare na source na samar da wasu buƙatun jikin. Faƙalar fata: "Fama wajhul istinkar minkum idza kana yadhhabu ba'd ma na'kuluhu fi dunya ghidha'an ay yadhhaba kulluhu fil jannati fil ghidha?" Yace menene to abin mamakin ku idan har a duniya Allah ya iya mai da wani sashin shi ba sai ya fita ba ya narke a jikinmu, idan Allah ya kaddara ya zamanto gaba ɗayan shi a aljanna ba abin da zai fita ya bi jiki, me abin ban mamaki? Kun ga wannan wani abu ne wanda za a iya ce mazaka da cewa bai hana musulmi ba ya amfani da kwalwar shi, kada yau duk abin da aka motsa ya ce annasara kenan mai jan kunne. Ma'ana kai ka sallama baka da naka tunanin, kawai su su ne a gaba, ba abin da za ka iya. A'a, za ka iya. Saboda haka ya ba su wannan formula ɗin, wannan theory, ya ce idan har kun yadda a duniya akwai wanda za ka ci ba zai hito ba, to ba laifi ba ne don an ce dukkan na lahira na musamman ne ba zai fita ba. Kai ba ma ka ce haka ba, akwai al'ummar da hikimarsu ta abinci za su iya sarrafa maka shi ya zamanto an samu ƙarancin wanda zai fita, saura duk ya bi jiki. Hikimar sarrafa abincin kawai takan iya sanyawa ya zamanto instead of a ce kamar in local dafuwa ne aka masa, zai yi ya kasance kusan kashi 1/5 ko 2/5 zai tafi a bayan gida. Su in sun yi sai ya zamanto kashi 1/10 ne kaɗai zai ga bayan gida, saura duk zai bi jiki. To kenan idan har haka zai yiwu, me kake faɗa game da abin da ya shafi aljannar Ubangiji? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
Kuma duk yadda za ka sarrafa sawwara aljanna, ta sha bamban da abin da ƙwalwarka za ta iya tunana, domin kai ƙwalwarka na hararo abin da ta taɓa gani ko ta taɓa ji ko ta taɓa sunsunawa ko ta taɓa ɗanɗanawa a matsayin ɗanɗano na harshe. Amma Allah ya ce ita aljanna tsarin ta abu ne da ido bai gani ba, kunne bai ji ba, hanci bai sunsuna ba, harshe bai ɗanɗana ba, hannu bai taɓa ba, ƙafa ba ta taka ba. Abin da ya shafi aljanna na musamman ya sha bamban da duk tunanin mai tunani. Fa alwal muallimu yadahu wa qala lahu qatalaka Allahu min fatan. Nan take wannan Bayahuda ya ɗaga hannu ya ce, kai, wallahi kun yi kuskure magana gaban wannan. Ta kuma ɗaya ne ƙarami ma cikin musulmi, to in manyan ne ya zami? Ya lokaci da saura ba? Saura minti 8. Wa ya taqaddamu al-gulamu fi sinni sana fasana. Yace haka yaro ya ci gaba da ƙara samun girma shekara bayan shekara, wata taqaddamu ma'ahu akhbaru zaka'ihi aina mahal. Ya zamanto kuma labarin kaifin basirarsa yana yaɗuwa tare da shi duk inda ya samu kansa. Faqad ruya anhu annahu dakhala Dimashq wa huwa ma yazalu ghulaman. An ce wata rana ya je Dimashq yana yaro. Faktalafa ma'a shaykhin min ahli Dimashq fi haqqin min al-huquq, sai suka samu saɓani da wani dattijo cikin Dimashq akan wani haƙƙi daga haƙƙoƙi. Walamma ya isa min iqna'ihi bil hujja da'ahu ila al-qada. Yayin da ya kasa gamsar da shi da hujjoji, sai ya ce to mu tafi zuwa ga kotu. Falamma sara baina yaday alqadi, yayin da suka tsaya tsakanin a gaba ga alkali, tsakanin wannan dattijo da wannan matashi, a ihtadda Iyasun wa rafa'a sautahu ala khasmihi, faqala lahu alqadi ikhfid sautaka ya gulam. Iyad sai ya fara magana da ƙarfi, ya ɗaga murya har alƙali ya kai ga ce masa sassauta muryarka. Bil munasaba, yana daga cikin hanyar da za ka iya gamsar da masu saurare, kada ka dinga kwakwazo kana ɗaga murya har su gaji da ji kamar kana masu ihu. Kuma kada ya zamanto magana ka ta zan ƙasa ƙasa ta yadda ba ma za su ji me kake ba, suna ta miƙo kunne amma ka wahalshe su, ba sa ji. Don haka ya ɗaga murya, alƙali ya ce sassauta muryanka. Fa inna khasmaka shaykhun Kabiru sinni wal qadr, domin abokin husuma ka dattijo ne kuma bai kai ka ƙarfi ba. Faƙala Iyasun walakin alhaqqa akbaru min. Yace eh, haka ne, amma gaskiya ta fi shi dattijantaka. Fa ghadiba alqadi wa qala uskut. Alƙali ya hushi ya ce yi mana shiru. Faƙala alfata wa man yantiqu bi hujjati idza sakattu. Yace to in na yi shiru wa zai faɗi uzurori na, wa zai ji ƙarata? Fasdada alqadi ghadaban, alƙali ya ƙara rikicewa da hushi. Wa qala ma araka taqulu منذ dakhalta majlis alqada illa batila. Yace duk abin da kake faɗa tun da ka shigo gaba ɗayan shi shirme ne. Faqala Iyasun la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wannan ma shirme ne? A haƙƙun hadha an batil? Wannan da na faɗa shirme ne ko daidai? Fa hada alqadi wa qal haqqun wa rabbul ka'bati haqq. Sai alƙali ya ɗan sassauta, ya sauko, ya ce wannan kam gaskiya ne, kuma na rantse da ubangijin Ka'aba gaskiya ne, ma'ana ba shirme ba ne. Wa kabbal fata almuzani alal ilm. Wannan misali ne aka yi na kaifin basirarsa, saboda haka aka ci gaba cewa wannan matashi ɗan ƙabilar Muzani ya lazamci ilimi, wa nahala minhu ma sha Allahu ayyanha, ya kwankwaɗe shi gwargwadon abin da Allah ya kaddara zai kwankwada, hatta balaga fihi mablagan ja'ala shuyukhi yakhda'una lahu, Har ya kai ga matsayin da iliminsa dattijai ma na rusuna masa, suna sallama masa, wa ya'tammuna bihi, suna kwaikwayon shi, wa yatatalmazuna ala yadihi, suna zuwa gaban shi domin neman karatu. Alar ragmi min sigari sinnihi, duk da cewa ƙaramin yaro ne. Fafi za ta sana zara Abdulmalik bin Marwan al-Basra qabla ayyali al-khilafa. A wata shekara Abdulmalik bin Marwan ya ziyarci Basra kafin ya zama shine khalifa na al'umman musulmi. Fara'a Iyasan wa kana yawma idhin fatan yafi lam yaturru sharibuhu ba'd. Yace sai ya ga Iyas a lokacin yana ɗan ƙaramin yaro, ko gashin baki bai fito masa ba. Wara'a khalfahu arba'atan min al-qurra'i min dhawi liha fi tayalisatihim al-khudr wa huwa yataqaddamuhum. Yace ya ga manyan ƙurra da ake taƙama da su da gemanyansu da komai cikin manyan rigunansu, amma ga su gaba ga Iyas yana jagorantarsu. Faƙala Abdulmalik uffin li ashabi hadhihi liha. Shine Abdulmalik yake cewa kai, gemu ya ji kunya gunnan, ce wannan ƙaramin yaron ko gashin baki bai fara ba, ku zo ku tukurkushe gabansa. Amma fihim shaykhun yataqaddamuhum faqaddamu hadha al-gulam, ba su da wani dattijo da zai jagorance su sai wannan yaron. Thumma altafata ila Iyasin wa qala kam sinnuka ya fata? Ya ƙara waiwayawa zuwa ga Iyas ya ce kai yaro, shekarunka nawa? Faqala Iyasun sinni atala Allahu baqa al-amir ka sinni Usama bin Zaidin hina wallahu Rasulullahi jaishan fihi Abubakar wa Umar. Ya salam. Yace shekaruna Allah ya ja zamanin Amir kamar shekarun Usama ɗan Zaidu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi jagorancin runduna, alhali ga Abubakar da Umar. Ya kuka ga amsar? Faƙala lahu Abdulmalik taqaddam ya fata, taqaddam. Ce ci gaba, ci gaba yaro, na sallama ban da ta cewa. Barakallahu fika, Allah ya ma albarka. Ina ganin ne gabar da za mu dakata ko? Za mu tashi insha Allah shafi na 78 a darasi na gaba, mu ci gaba da ji game da kaifin basira irin na wannan bawan Allah Iyas bin Muawiya, wanda muke fata Allah ta'ala ya sanya mu ɗauki darussa masu muhimmanci a cikin rayuwarsa ya kuma yafe kurakuranmu. Akwai wani ɗan uwa da aka bani bayanin cewa mu sa shi a addu'a. Azzalumai suka yi masu kwantan ɓauna akan hanya, suka masa kisan gilla. Muke roƙon Allah ya yafe masa ya gafarta masa. A ɗazu aka yi masa sutura. Muna kuma fata Allah ta'ala ya kyautata tamu bayan tasu. Allah ya kwantar da hankalin dukkan damuwar da ke damun wannan ƙasa, ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Allah ta'ala ya sanya rayuwarmu ta zama sanadin samun rahama da aljanna. Allah ya biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi, ya mai da mu gidaddajinmu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.